بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم
Talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yau a cikin shirin za mu duba rayuwar matasa a mahangar addinin Musulunci, tasirinsu, amfaninsu da muhimmancinsu musamman wurin cin gaba addini. Yau a cikin shirin za mu kasance da Imam Yakubu Doda Uthman, malamin addinin Musulunci da zai kasance tare da mu. Sai dai kafin nan, kamar yadda aka saba, za mu kawo muku karatu ne akan abin da ya shafi rayuwar matasa daga cikin malaman addini. Da fatan za a dakace mu.
Jiha da kai shugaban majalisar malamai, gudanarwa, agaji, muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare mana su, ya tsare mana imanin sai ƙara taimakon su akan gaskiya. Ba zan manta da wannan kwamiti na wa'azin matasa ba da jagororinta da 'yan uwa da muke faɗi tashi, mu ma Allah ya ƙara dafa mana gaba ɗaya. To duk da dai na san yadda ƙungiya take ana tafiyar da tsari, ban san awa nawa ne aka ɗiba ma lecture ɗin ba. Na yi zaton zan ji a cikin bayani mai gudanarwa saboda in san yadda zan isar da saƙon da nake so na isar. Sannan amin afuwa, ya kamata mu takarda ne in buga a bawa kowa saboda ya amfani da shi. To kasancewa na zo garin nan ne bagatatan, to ba na riƙe da komai a hannuna, kuma aka ce zan yi wannan muhadara. To a matsayina na ɗalibi mai biyayya, dole na bi umarnin da aka ɗaura ni a kai. Saboda ka yi amin afuwa kan rashin wallafa takardu da za a gabatar. Sannan ina cike da ɗimbin farin ciki saboda ina cikin iyayena ne malamai. Saboda ka duk abin da zan faɗa in na yi kuskure, ba na so na wuce a nan kan daga jikina a tabbatar min kuskure ne saboda na gyara. Da fatan Allah ya mana muwafaka a kai. Yau muna 14 ga watan Shawwal, hijiriya 1441, wanda ya daidai da 6 ga watan 6, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam in saha, in ya inganta, shekara 2020. Wannan take muhadara da aka bata shine muhimmancin ilimi ga 'yan uwana matasa, amma cikin bayanin shugaba ya haɗa yake ga dukkan al'umman musulmi. To ta yi zan iya yin muhadaran ya zama kamar interactive, zan iya faɗo da tambaya, a yi haƙuri. Sannan shugaba, awa ɗaya ne ko biyu? Awa ɗaya ne ko? To take abin nan awa ɗaya aka ɗiba mana. Insha Allah zan yi ƙoƙari mu ga cewa na yi abin yadda shugabanci ya tsara. Da farko, kafin mu je kuma, ya kamata mu san menene ilimi kanshi. Duk abin da za ka yi shi kan ka san muhimmanci sa, sai ka san menene shi. Ma huwa ilm? Muna jin ilimi, ilimi, to menene ilimi? Wasu daga cikin malamai, akwai wani malami ya definition, ya defining menene ilimi, yace ilimi shine zuhuru mastatara an wa khurujuka min adh-dhulumati ila an-nur. Bayyanan abin da ya ɓuya gare ka shi yake ake kira ilimi. Duk abin da ya ɓuya baka san shi ba, to saninsa shine kayi ilimin shi. Yanzu da alal misali za a rufe nan wajen gaba ɗaya, ba ma iya ganin abin da ke faruwa a waje, wannan katanga ya rufe mu gaba ɗaya, ba mu da ilimin abin da yake faruwa a waje. To wannan katangan da ta shata tsakaninmu da sanin abin da ke a waje shi ake kira mai jahilci. Saboda me? Jahilci wata katanga ne da za ta Katange tsakaninka da sani. Kisa mala ya ce zuhuru mastakara anka, bayyanan abun da ya ɓuya gare ka shi ake kira al'ilm. Sai mala ya ƙara ya ce wa khurujuka min adh-dhulumati ila an-nur, sannan tsamo ka ko ka fito daga cikin duhun jahilci zuwa haske na ilimi. Wannan shine ma'anar al'ilm. Idan yanzu kana mutum jahili ne, yana cikin baƙin duhu ne. Ka ɗauki misali, yanzu kana cikin ɗaki a ɗauki wuta, kana cikin duhu, ya za ka ji a ranka? Ya abun yake? Wanda ko tafin hannunka ba za ka iya gani ba. To ina kuma kana cikin wannan ɗakin aka kawo wuta, haske ya haska, za ka komai, za ka ji daɗi, za ka ji kana jin fara'a. Ɗauke wannan wutan zai sa maka ɓacin rai a cikin ranka. To shine idan mutum jahili ne ko bai san me yana cikin baƙin duhu, to saninsa da yin iliminsa shine mai ya fita daga duhu ya shiga ne cikin haske. To wannan shine wannan malami ya ce menene ilimi karan kanta? Ya ce min zuhuru mastatara an wa khurujuka min adh-dhulumati ila an-nur. Saboda haka farkon jarabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara jefa wa mala'ikunsa game da kakanmu Annabi Adam, jarrabawa ce akan me? Akan ilimi. Saboda me? A nuna mana muhimmanci da daraja na ilimi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama halittar kakanmu Annabi Adam, bayan mala'iku sun yi sun cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya za a halittu bayan Allah su zo ƙasa su ta zubar da jini, wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Bayan su suna tasbihi ga Allah, suna girmama Allah, suna abun da ya dace, domin su Allah ya halicce su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ne yake musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Duk da wannan daraja da Allah ya musu, Allah kaɗai ya san adadin mala'ikun Allah. Akwai waɗanda su Allah ya halicce su ne suna riƙe da al'arshin Allah har tashin kiyama, ba wannan aka halicce su. Akwai wanda sun kafa kansu a ƙasa suna wa Allah sujjada, akwai waɗanda ruku'u suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san adadin su. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda zai ce masa ga girman mala'ika. Alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba'. Yace me yazidu fil khalqi ma yasha. Allah ya halicci mala'iku wasu da fuka saki biyu, wasu da uku, wasu da huɗu, wasu haɗari bakwai. Allah ya ce kai yazidu fil khalqi ma yasha. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala shi san adadin wa'annan halitta na mala'iku da kuma yawancin su. To duk da wannan Allah sai ya halicci kakanmu Annabi Adam. Da wannan baiwa da Allah ya mala'iku, amma sai ya musu wani jarrabawa. Akan me musu jarrabawa? Akan ilimi. Wanda ya sanar da kakanmu Annabi Adam, amma ne su ba su da wannan ilimin, kuma ya tambaye su ba su ci wannan jarabawan ba, amma aka tambayi Annabi Adam alaihi salam kuma ya ba da amsar wannan jarabawa, kuma Allah ya fifita shi a kansu. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala da yake wa laqad karramna bani Adam, duk cikin halittun Allah ina gani a iya sani na a karatu na Qur'ani ba inda Allah ya karrama halittun da irin dan Adam. Wannan ba ƙaramin karamci ba ne. Kuma da me aka fara wannan? Da jarabawa na ilimi. To ya kamata mu sani a yau mun samo ilimi ne tun farar safe. Kuma mu a yau rayuwarmu na matasa mun samu matsayin da muke ciki ne na ƙasƙanci ko saboda watsi da ilimi. Idan da za ka ɗauki ilimi ka sa a gaba, to insha Allah ba ka da ƙasƙanci a tattare da kai. To amma ka ga kanka ƙasƙantacce, to ka zauna ka dubi kanka, ka dubi ilimi, ba ka rasa wani ɓangare ko kuma ka fita kai ba ka layin masu neman ilimi. Sannan a matsayinka na musulmi ya ce fa'lam anna al-ilma ilmani. Kai musulmi fa ilimi guda biyu ne a tattare a kanka, ad-dunyawi wa ukhrawi.
Dole ka yi ilimin zamanka na duniya da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ka. Sannan babban ilimi shine ka san yadda za ka sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda kaga kai baka da zama ka shantake, musamman mu matasa ba mu da lokaci da za mu shantake, duk rayuwar mu ta tattaru ne akan ilimi. Domin mai ilimi da cin shi da can shi da ganin shi da tafiyansa da duk abin da zai aiwatar, ilimi ne a cikinsa. Domin a nan abin da aran ma yake inna sam'a wal basara wal fu'ada, abin da Allah ma ya ja mana kamin mu zo kana anhu mas'ula. Dukkan waɗannan abu sai mu an tambaye mu a kansu, da jin mu da ganin mu da duk abin da muke yi, Allah ya ce abu ne da za a yi tambaya a kai. To saboda ka kai mai ilimi da jinka da ganinka da komai, yanda ka san madubi kake, in ka juya za ka ga kanka a ciki. Saboda ka kai wani tauraro ne mai haskaka mutane, sannan ka haskaka kanka tukunna kamin ka sanar da mutane abin da ake ciki. Sannan shi ilimi ba wani keɓantattun mutane ba ne, na kowa da kowa ne. Sai sa za mu nemi ilimi, mu neme shi da ƙarfinmu da iyawanmu da tunaninmu da basiranmu da kuma addu'a, Allah ya taimake mu a kai. Wani malami yake cewa aljahiluna mauta qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya. Yace su jahilai matattu ne kamin lokacin mutuwan su, ko da suna yawo a bayan ƙasa suna rayuwa, su gawa ne, su matattu ne. Me yasa? Saboda ba amfana da komai a tattare da su. Yanzu ka san a ƙibda donka mafi wanda ya fi kowa jahilci a unguwanku, za ka je ka zauna a gurin shi ka ce bari ka koyi wani abu? Ba za ka je ka koya ba, saboda me? Ka san bai da abun da zai ba da. To saboda haka shi su jahilai matattu ne kamin lokacin mutuwansu yanzu. Yace wal alimuna fa in matu fa haya'u. Yace su kuma malamai ko da sun mutu sun yi wafati sun koma ga Allah subhanahu wata'ala, rayayyu ne. Zan buga mana misali. Ni dai a ƙarancin shekaruna sai dai a ban labari, mahaifina ya riƙe hannuna, an taɓa zuwa wa'azi, na ga Sheikh Samari da Allah ya ji kanshi, amma ba zan ce na waye shi ba. Kuma akwai da yawa a nan banda iyayenmu da suke zaune da malamanmu da ba su shaide shi ba, ba su san shi ba, wani a hoto kawai ya san shi. To amma a yau sunansa ba inda bai shiga ba. Hatta a nan mutum nan suka ambaci sunan malam. Allah kaɗai ya san irin wa'annan zama, ko da zama za a yi a masallaci a tattauna, sai an kira shi an masa addu'a. Kaga wannan magana ya tabbata ko bai tabbata ba? Fa ya kamar suna raye. Balle a zo ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran malamai suna da suka yi ƙoƙari, wanda mu a shekarunmu ba mu tsinkaye su ba, amma yau za a kira su za a yi addu'a, kuma insha Allah har generations da suke zuwa za ka ga ana kiran waɗannan bayan Allah ana musu addu'a. Saboda me? Sun yi amfani da daman da Allah ya ba su, sun ba da ilimi, wannan ilimi na gudana. Saboda haka tamkar kamar suna raye ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kar ku taɓa zaton waɗanda suka yi ƙoƙari aka kashe su ko kuma suka yi ƙoƙari wajen daga karman Allah, wajen ilimi, wajen komai na ɗaga karman Allah, matattu ne. Allah ma ya gaya mana wannan a cikin Alƙur'ani, yace bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, suna can wajen ubangijinsu suna cin arzikin abin da suka girba. To Allah kaɗai ya san yanzu cikin ni'ima da suke ciki. Ko mu a nan addu'an da muke musu, wannan addu'a kawai a ce ba su yi komai ba, wannan addu'a da muke zama mu, alhamdulillah, rayuwa ta yi kyau. To kai me yasa ba za ka so a maka irin wannan addu'a ka bar baya ba? Ni me yasa ba zan so a min wannan addu'a na bar baya ba?
A wannan shekaru namu, amma sai ka ga cewa mun yi baya-baya wajen ilimi, musamman mutanenmu Hausawa. Sai mu ɗaura wa kanmu talaucin zuciya. Babu talauci mafi girma irin na zuciya. Duk wadatan ka, in kana da talaucin zuci, wallahi ba a wadaci kake ba. Haka kuma duk rashin ka, idan kana da wadatan zuci, to kai ne wadatacce. Matasanmu a yau mun sa wa talaucin zuciya, mu ce sai da kuɗi, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza za mu je mun ilimi. Amma mun iya ɗaukan kuɗi mu sai waya mai tsada, sannan a cikin wannan waya za mu sa mata intanet. Ka taɓa zama ka sani cewa ilimi nawa za ka cire a cikin waya? WhatsApp da kake yi da Facebook, ilimi nawa ka sani a ciki a ƙunshe da za ka amfana ka amfanar a ciki? Duk talaucinka za ka nemi kuɗi ka sa data don ka yi WhatsApp, za ka nemi kuɗi ka sa data don ka yi Facebook, za ka nemi kuɗi ka sa data don ka yi LinkedIn, za ka nemi kuɗi ka sa data don ka yi Badoo, za ka nemi kuɗi ka sa data don ka kewaye duniya. Amma ka taɓa zama kai tunani, shi wannan da ya ƙera abun, in ba don ya amfani da damansa da ilimi ya zo kake amfani da shi ba, kai kanka za ka sake fitar da ilimi a ciki. A da kamin a yi wa'azi za ka ga manya-manyan kyamarori ne, yanzu ba gashi ba, a cikin ɗan ƙaramin waya ake ɗaukan wannan abu. In kawo ka zo duk duniya za ka gani, ko ba haka bane? Duniyan ta zo lokaci guda, ta zo wuri guda. Iyayenmu nan ga sunan, zamanin su ba irin wannan abubuwa, sai dai su tafi nan ko sako za a turo daga waje sai an sa a mota tukunna a kawo. A yanzu haka ne? Babu. Arne ne wannan abun, wataƙila ma bai ma yadda da Allah ba, hakan ne ma shi ya ƙero waɗannan abubuwa. Amma ne kai musulmi kuma me ya zama amfani gare ka? Wanda ya fara ƙirƙirar Facebook, Mark Zuckerberg, ɗan shekara nawa ne? Less than 40, 30 something years shi ya zauna ya yi Facebook. Da ya fitar da Facebook ya yi abin da yake ciki, tunaninsa zai musulunci ta amfana? Ba zai taɓa sa in ya san musulunci za ta amfana ma ba zai yi. To amma a yau sai gashi nan mu kuma sai muka musuluntar da abin, sai aka koma mai aikin da'awa da shi. Sannan wannan social media entirely da muke gani, yadda ka san wuƙa ne. Wuƙa, yanzu za ka ɗauki wuƙa a yanka ma kankana, a fere ma ka sha, ka sa a bakin ka ji daɗi. A yanka ma albasa a ma girki ko wani abu da shi ka ji daɗi. An yi amki da shi ta hanya mai kyau ko ba a yi ba? An yi. Wani kuma zai ɗauki wuƙa ne daba wa ɗan uwansa ya kashe shi. Wuƙan ne ya kashe shi? Yanda aka yi aiki da wuƙan shi yake ba da aikin wuƙan. Wancan ka yi aiki da shi wajen mai kyau, wannan kuma ya aiki da shi waje mara kyau. To haka wannan social media yake, haka social media yake. To saboda haka idan za mu ɗauki dukkan tunanin da Allah ya bamu da ƙwaƙwalwan da Allah ya bamu, mu shafe awanni muna social media, me muka taɓa zama mu ce yau a cikin social media nan ko a cikin abubuwan nan na internet, me muka zauna yau mu ce mun zaro wani ilimi da za mu amfana, mu amfana da musulunci da shi a cikin social media da kuma duk wani abun harkar aiki za ka ci abinci? Ni ban sani ba ko don field inda na karanta ne, a cikin karance-karance ban taɓa sanin akwai wani field da za ka ɗauko duk inda ka taɓa akwai hanyar cin abinci a ciki ba irin aiki ko computer science. Wani typing kawai ya ishe shi ci abinci, ya je ya zauna a kwamfuta ya ta typing, ta za ta bashi aiki, ta bashi abinci. Wani programmer ne, wani networker ne, wani system analyst ne. To kaga kowa da inda zai. Wani shi kuma harkan Corel Draw ɗin nan anan zai ci abincinsa, ya je ya gyara hoto, ya yi katin aure, ya buga, a bashi 500 da sa a aljihunsa, ya ji daɗi, bai je ya saci kayan kowa ya abin nan an hantare shi ba. To in ba mu cire wannan talauci na zuciya na cewa sai mun mallaki wani abu kamun yi karatu ba, to lokaci kuma baya nan, babu lokaci. Don me? Ya jiri, lokacin na tafiya.
To kanka an kara za ka ga lokacin ya tafi, kai kuma ba inda ka je a rayuwa, kana tsaye inda kake. Shi sa mala ya ci gaba da cewa radina qismatan jabbari fina lana al-ilmu wa lil a'da'i mala. Yace fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilmu hayyun la yazalu. Yace mun yarda da rabo da aka yi mana tare da makiyanmu. Lana al-ilmu wa lil a'da'i mala, mu an ba mu ilimi saboda kai tun faran fari an maka ilimi, a ilimi aka rene ka, musulunci ka cokanta ilimi ne. Sai sa Allah yake ta'rifuni ma qabla an ta'buduni, sai ka san Allah ma kan ka zo ka bauta masa. Yace lana al-ilmu wa lil a'da'i ma fa innal mala yafna an qarib. Yace dukiya za ta kare a nan kusa. Dukan mun nan shaida ne, akwai wanda Allah ya masa dukiya yanzu ya zama abin tausayi, babu dukiyan ta kare, ko babu mu taɓa ganin sa, akwai su da yawa. Yace wa innal ilmu hayyun la yazal. Yace shi kuma ilimi rayayye ne, baya taɓa gushewa, ba zai taɓa gushewa ba ilimi idan kai kayi. Ko da yau kayi haddan alqur'ani zai zama na baka tilawarsa, ba za dai a taɓa zuwa a karanta ka ji shi kaman baka taɓa yi ba, ba zai yi ba. Sai dai a ce wasu sun tafi wasu suna nan. To ilimi kenan. Sannan a duk tunaninka a yau, ni dai mahaifina ya rasu, da aka zo an zo an yi rabon gado, an raba kaya, an ba mu, an yi kaza, amma ban ji an ce mana yau to an gama rabon gado, ga ilimin babanku da ya bari, bari a zo a raba muku kowa ya ɗauki rabonsa ba. Balle ka yi zato yau babanka malami ne, to an yi mutu ai shi kenan zan gaji ilimi. Ba a gadon ilimi, ba a gadon shi, za ka gaji komi. Amma ba ka taɓa ji an ce yau to ga ilimin babansa ya mutu ya bar ɗimbin ilimi, ga shi nan a zo a yi kason ilimi a rabawa yaransa, kowa a bashi rabon shi. Yanda ya nemi iliminsa, ya yi ƙoƙarinsa, ya yi jihadi da iliminsa, ya mutu kuma haka da shi da iliminsa ya koma ga Allah. Akwai wani arni da na sani, ya tara ilimi, ya tara certificate. Shi wasiyar da ya bari a duniya ya ce idan ya mutu a akwatinsa haɗa masa da wannan certificate ɗin, saboda ba zai amfani 'ya'yansa ba, ba zai amfani, gwara a haɗa shi da wannan duk aje a binne su. Kaga idan gado ne da zai gadar wa 'ya'yansa. To ilimi baya ba a gadon shi. To saboda haka idan kai za ka samu naka ne, hayyun la ya zalu, bai taɓa gushewa. Saboda haka shi kuma ilimi yana da daraja, yana da falala. Shi yasa wani malami duka yake cewa aljahilu yahdumu baitan la imada la, wal ilmu aljahilu yahdumu baital izz wal karam, aljahlu yahdumu baital izz wal karam, wal ilmu yarfa'u baital la imada la. Yace jahilci da ake gani tana kaskantar, tana ruguza gidan da take da karanci. Gida ginanne ka gan shi, in akwai jahilci a ciki ba inda gidan zai. Kar ka lura da bangon gidan ko fentin gidan ko yanayin tsarin gidan. Yace wal ilmu yarfa'u baitul la imada la. Shi kuma ilimi yana daga gidan da take, idan kana ganin gidan taɓo ne, wulaƙantaccen gida a gurinka, to ita kuma ilimi tana ɗaga wannan gidan. Misali, a tarihi da iyayenmu suke bamu da malamai, Sheikh Sama'il Idris ɗan gidan gwamna ne ko minista? Waye mahaifinsa? Ƙauye yake, ta ji malam. Amma yau ko wanda ya shugabanci Najeriya zai wuya nuna masa suna. Ya ɗaga darajar gidan ko bai ɗaga ba? Mutane ne suka yi gwamna, suka yi minista da gidajensu da komai, yau sai in tarihi ya bijiro an biyo kawai sai a tuna da su a wuce. Mutum nawa? Ba sa irguwa. To.
To kaga daraja na ilimi. Kana gidanku ka rena gidanku, gidan taɓo bai kai komai ba a wulaƙance a yanda ka ɗauka. To shi kuma ilimi irin wannan gida yake nema, sai ya ɗaga shi ya nuna shi a bayan ƙasa. Ya nuna shi ya tallata wannan gidan. To kaga daraja na ilimi zai baka sunan da gwamna ko shugaban ƙasa ba zai same shi ba. Yanzu akwai gidaje a nan a cikin Jimeta da an wuce za a ce gidan wane ne, yayi abin nan, yayi addinin musulunci hidima. Sannan zai wuya ka kira shi ɗaya biyu mutane uku yan cikin gari ce maka ban san shi ba, kuma shi ba kowa bane, ba ɗan siyasa bane, saboda mai ilimi. Saboda haka wa'annan bayan Allah da ake ta bamu tarihi, ba wai a bamu tarihin su ne kawai mu zauna shi kenan mu ji mu girgiza kai mu kabbara ba. A'a, sai mun tashi. Nema suka yi, ba suna kwance ne akan gadajensu ba suka samu ilimin. Wahalan da suka sha da wulakanci da abin da suka gani ba za mu taɓa ganin shi ba mu, saboda mu yanzu ilimi akan gado yake bin mu, yake tada mu, ku tashi ku yi karatu. Amma mu kuma mu muka fi sakaci, muka watsar da shi, muka yi biris da ilimi, bokon da addinin gaba ɗaya mun yi watsi da shi. Wanda a yau mu rayuwarmu matasa ya zama Allah sarki, domin duk wanda ya karantu ya san me yake yi, wallahi azim ba zai je a hanya mutum na waya ya sa adda ya ƙwace masa waya ba. Duk wanda ya san me yake yi ba zai ɗauki adda ya sari ɗan uwansa ba. Duk wanda yake ya san me yake yi ba zai je gida gidan mutane ya tada musu hankali ko ya tada wa iyayensa ya hana su zaman kwanciyar hankali a rayuwa ba, saboda me? Ya karantu. Sannan babu wayewa a duniya irin ka haɗa duka biyu fa. Kar ka zata ina wannan maganan ka ce ina maganan ilimin addini kawai, ko ka ɗauka ina maganan ilimin boko. Duk ta fiska biyu aka zo a same ka wayayye, to duk duniya ba da ya kai ka wayo. Mutum zai gama ya zama profesa a harkan boko, a gefen addininsa in ya zo bai san komi ba, to wannan bai da wayo. Mutum zai zo ya san ba abun da yake wajibi a kanmu irin ka san Allah. Idan ka san Allah, ka bi Allah, Allah zai buɗe maka. Kuma ko da baka yi bokon ba, ba za a same ka da dauɗewan ƙwaƙwalwa akan bokon ba, kuma ba za a rena maka wayo ba. Amma profesa zai kai profesa bai da addini, a rena masa wayo, ko ba haka ba ne? To saboda haka ilimin nan dukkan biyu ne za mu zage mu yi shi. Kisa wani malami yake lan yanalu al-ilma illa bi sittatin. Ba a neman ilimi sai ka hada abu guda shida. Wannan raba ne ga wanda bai sani ba. Matasa yan wana, mu riƙe wannan abu. A cikin guda shidan nan, idan ka rasa guda ɗaya, guda biyar sun rushe. Saboda ka dukkan shidan nan su za ka yi accumulating ɗinsu, ka tafi da su, ka saka su a cikin rayuwanka, to shi ne za ka kama hanyar neman ilimi. Na farko ma da ya ce ne zaka'u, sai ka zama zaki, ka ji kana son ka yi abu, ka zama zaki, sai kana da wannan criteria guda shida, characteristics of knowledge, ka haɗa su guda shida sannan ka fara neman ilimi. Sannan kuma ka ga cewa ko da kana neman ilimin ka rasa ɗaya, kana samun tasgaro, to ana samun matsala, to wannan dokokin ba su cika ba ne. Sai ka zama zaki mai kaifin ƙwaƙwalwa, sai ka zama zaki. Dukkanmu nan waye dolo? Waye zai so a ce masa dolo? Dukkanmu nan kuma Allah bai halicce mu dolaye ba. Duk wanda ka ga ya zama dolo, shi ya dolantar da kai. Domin me? Yanzu wannan waya Tana da capacity ko ba ta da shi? Tana da shi. Latest phone a duniya shine iPhone 11 Pro ko wanda ake ji da shi. Yana da capacity ko bai da shi? Yana da shi. To wa taɓa jin capacity kwakwalwan shi? A ce maka yau kwakwalwanka abun da ka ɗiba ta cika, gara ɗan cire wasu sannan ka sake ɗiban sabbi. Wa taɓa ji? Babu shi. To bari in gaya maka wani ni'ima da sai daga cikin malami na muna zaune yake gaya mu. Nake masa tambaya, Sheikh Dr. Zakir Naik, na ce masa, Sheikh, na al'ajabi irin kwakwalwan da Allah ya baka. Sai yake ce min da kwakwalwata da naka duka ɗaya ne. Ya ce percentage na kwakwalwan ɗan adam ba kai saka yi aiki da 10% of it ba har ka gama rayuwanka. 10% a cikin 100 ba kai saka using 10% na kwakwalwanka ba. Idan kai 10% ka fara haura, za ka fara zama abnormal, za ka fara wasu abubuwa wani iri daban-daban. 10% na kwakwalwanka ba kai saka yi amfani da shi ba har ka gama rayuwanka. 10% out of 100 ba kai saka yi amfani, duk iliminka da tara abin da kai, ba kai saka yi amfani da kashi 10 cikin 100 na kwakwalwan da Allah ya baka ba. Kaga wannan ni'ima ta Ubangiji. An ka dubi waya, kwaikwayo ne ai. An kwaikwayi mai ƙwaƙwalwa ne. To amma da yake an ɗan adam kashashe ne, dole tana da limit, terabyte, gigabyte. Da idan za ka sa abu sai an goge an yi kaza, yanzu 1 GB, 125, 1 kaza, 1 kaza, duk yana da limit. Kuma in ka ci gaba da dura masa abu, zai wayan za ta fara slow, tana kama, tana nuna maka mai ita fa kwakwalwanta yanzu ya fi karfinta, sai ka sauke wasu abubuwa don ba za ta ɗauka ba, ci gaba da ɗauka. To wa ka taɓa je ce a yau mahaddaci ne, ya haddace Qur'ani, an ce to a Qur'ani ya cika kwakwalwan shi. To saboda haka tun da zai yi boko ko ya karanci addini wasu littattafai, zai yi boko, bari a ɗan rage abin da ke na addini a kwakwalwansa saboda a samu bokon ta shiga. Komai zai shiga, babu dolo a cikin mu sai wanda ya dolantar da kanshi. Kuma babu capacity ka ce kwakwalwanka ta cika. To saboda haka me yasa ba ma amfani da wannan dama da ni'ima da Allah ya ba mu, wanda an tabbatar maka 10% ba za ka iya yin sa ba, ba za ka yi amfani da shi ba saboda ni'ima ta Ubangiji. Saboda haka mu yi amfani da daman da Allah ya ba mu, mu nemi ilimi da shi, mu yi karatu na yankan shakku. Duk ta inda aka zo a jika, masha Allah, alhamdulillah. Amma kar ya zama na kai cewa ba ruwanka, ɗan ci ma zaune ne, ba ka son aikin wahala, musamman mutanenmu na Jimeta. Ku yi haƙuri.
بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم
Salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da saurare, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Fahimtar Musulunci da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yau za mu duba rayuwar matasa, muhimmancin su da matsayin su a addinin Musulunci. Kuma tare muke da Imam Yakubu Dauda Uthman, malamin addinin Musulunci da za mu tattauna tare da shi. Akramakallah, muna maka barka da Juma'a. Na'am, akramakallahu, barka da Juma'a. Ina ganin malam sai ya taɓa mic ɗin wayar shi ko kuma inda hoto yake a jikin Zoom ɗin. A tukuna za mu iya jin malam. Malam yana tare da mu? Na'am, akramakallahu, kana tare da mu?
To ina ganin malam zai sake duba wurin wayar shi kenan a jikin Zoom da malam ya shigo cikin shirin. Zai ga mic da kuma alamar video, wato nan zai danna za mu gan malam kuma za mu ji shi. Sai dai ba mu san malam ko shi yana ganin mu kuma yana jin mu a daidai wannan lokacin ba. Akramakallahu, kana tare da mu? Na'am. Eh, to akramakallahu, sai ka ɗan nan ɓangaren mic ɗinka tukuna za mu ji.
Kana jina ko?
Eh, ina jin ka. Akramakallahu, barka da juma'a.
Barka da juma'a, yi lafiya.
Alhamdulillah, ya ibada, ya ijtihadi?
Ya lafiya lau, alhamdulillah.
Na'am, to akramakallahu, matasa su ne jari na ci gaban kowace addini, sannan kuma ɗan adam gabaki ɗayan shi ci gaban da yake samu a rayuwa yana samun shi ne a lokacin da yake mustawa ta samartaka, lokacin da yake da shekaru na samartaka kenan. Saboda haka duk wani cigaban da ake gani a duniya matasa su suke kawo shi, kama daga cigaban da ya shafi addini, wato yaɗa addini ko 'yan agaji ko zirga-zirga akan duk wani abu da ya shafi addini. Matasa wane muhimmanci suke da shi a addini a rayuwar da ake ciki, akramakallahu?
أعوذ بالله من الشيطان نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Idan aka ce za a magana kan matasa, to matasa dai kamar yadda ka gabatar kusan su ne ginshiƙin komai. A shekaru ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya bayyana halitta na ɗan adam, ya nuna ya halicce shi daga rauni zuwa ƙarfi zuwa rauni. Kaga wannan rauni na farko shine fa lokacin yarinta, jarirai, kaga ina halin rauni. Sai ya zo ya zama matashi mai ƙarfi, sai kuma ya koma ya zama mai
Na'am, akramakallahu, ko za ka ɗan juya wayarka ne ta kaifin ya koma sama? Na'am, na'am.
Yau, ya ga ko? Lokaci ne mai muhimmanci.
Na'am, akramakallahu, ka yi gefe ta ɓangaren hagu. Eh, to madalla.
Na'am.
To madalla, muna jin ka, muna jin ka.
Yayi.
Na'am.
Lokaci ne mai muhimmanci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa ɗan adam gaba ɗaya. Zai amfani da shi, in kuma ya sakaci ya rasa, to ya rasa abun nan
Na'am.
Komai, domin yayin da ya shiga cikin rauni sai amfani da damar da ya ci na wannan samartaka. Sai muka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ayoyi da yawa Alƙur'ani ya magana kan matasa ma. Annabi Ibrahim alaihi salam, yayin da mushrikai suke neman sa ko suke ganin ana tunanin waye ya rusa wayannan gumaka galahu Ibrahim. Kaga suka amfani da fatan a matashi wanda shi ne yawan na aika-aika a tunaninsu. To kaga Allah ba da fatan. In muka duba Ashabul Kahfi, Allah bai ce kansu innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Jama'a ce, samari ne wanda suka yi imani da ubangijinsu, Allah ya ƙara musu shiriya. Kaga sun yi amfani da damar nan na samartaka.
Na'am.
Bautar wani ba Allah ba. To da haka sai ga cewa abun ba zai ba, sai suka gudu suka tsira da addininsu. So muka dawo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga yadda matasa suka ba shi gudunmawa. Har yana cewa rafiqtu bi shabab hina khazalani shuyukh. Suka taɓar da ni. Na kira su. Saboda haka mafi yawa in ka duba wanda suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matasa ne. Wanda suka riƙe addinin matasa ne. Mus'ab bin Umair, Usama bin Zaid, hatta Abubakar Siddiq lokacin da ga wasu na shekara 38. Kaga tunda marhala ne ko lokaci ne na ya ba su muhimmanci, ya koyar da su. Tun suna ƙanana su kan koya musu addini. Domin me? Domin zama jagorori na gaba. Muka duba hadisi na ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminik.
Allahu
Wa kul mimma yalika. Ya gulamu ihfazillah yahfazka.
Ihfazillah tajidhu tujahaka. Duk wayannan kira yake da tarbiyya nawa na matasa wanda za su riƙe addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka za ka ga ma yadda annabi da muhimmanci ga matasa. Usama bin Zaid ya ba shi komanda na yaƙi, a ciki akwai dattijai da yawa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Usama kai ne jagora. Kuma dai a tafiya ɗaya ce yayin da Allah ya karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a wannan tawaga tashi, saura suna cewa ya kamata canza Usama. Ahi, ban taɓa canja abin da Annabi ya faɗa. Usama ya ce ka jagorance mu, ni ko ɗaya daga cikin sojojinka ne. Kaga matasa to haka suka riƙe addinin. Haka suka riƙe addinin har ya zo mana zuwa. Kuma lallai sun ba da gudunmawa a wajen ci gaban addini. Mus'ab bin Umair matashi ne yayin da ya karɓi musulunci. Mahaifiyarsa ta guje mishi, ta hana shi abin da ya kamata ya ba samu wani addini a kan jin daɗinsa, aka hana shi komai. Sai annabi ya naɗa shi ambassador. Ya ce ka tafi Madina. Duk wani gida da ka gani a Madina Mus'ab bin Umair. Kaga yanzu kaga ladan da ladan ke samu yanzu na gudana a yau ya amfani da lokacinsa na samartaka wajen ba da gudunmawarsa ga musulunci. To hakan za ka ta gangarowa, za ka ga yadda matasa suka ba da muhimmanci ko gudunmawarsu wajen raya wannan addinin da ci gabansa da tafiyar da harkokin shi wannan addini. Za mu ga da muka duba shugaban ka duba Salahuddin Ayyubi a garin Misra, wanda shi mahaifinsa ya yi aure da niyyar Allah ya bashi ɗan da zai ƙwato Filistin daga hannun Yahuda. Ya za a ce ga gari ga masallaci na uku a musulunci, amma yana hannun wanda ba musulmai ba. Har Allah ba shi dama ya aure. Saboda haka matar da zai zaɓa kullum an kawo shi mata zai ce baya so. Domin matar da yake so ga manufarta. Ɗan sarauta ne, an kama shi yaran sarakuna, yaran wazirai, yaran waye, duk ce baya so. Sai da Allah ya haɗa shi wacce take da irin ita ma aƙida tashi matashiya. Sannan Allah ya kai aure, Allah ya ba Salahuddin Ayyubi, wanda kuma shi ne ya zama sanadiyar ƙwato Masjid Aqsa daga hannun da ba musulmi ba. To kaga abin nan matasa sun ba da gudunmuwa sosai a cikin tafiyar da addini. Ko a yanzu ma in ka duba, banda dai yanayi ya canza abin nan, amma dai ga masu ba da gudunmawa yanzu a tsayuwar addinin musulunci nan, ko a wannan ƙasa tamu za ga ai matasa suna ƙoƙari wajen ba da gudunmawarsu na ci gaba rayuwar addini. Amma abubuwa ne wanda da dama suka zo suka dabaibaye lamuran. Ya sa matasan yanzu ba sa, ko kuma ana ƙoƙarin a juya musu tunaninsu game da addinin nan. Za ka tadda matasan yanzu bai da manufa a rayuwarsa. Kansa ya aske rabi, ƙasa ya bar sama, ya yi buzu-buzu. Bai da tunanin ma ya zai yi ya raya addinin, ya za ya san addinin ma, balantana magana ɗaukar shi. Shi kuma abin nan ba lokaci lokaci ɗaya ake ɗaukar shi ba. Sai ka tarbiyantu. Sai ka tarbiyantu. Ai mun ji bayanin Salahuddin Ayyubi, ba haka kawai in kama abin nan takobi dai ya je yaƙi ƙwato masallaci ba. A'a, babansa yana da abin nan a zuciyarsa, plan a zuciyarsa na ya za a samu zuriya za ta ƙwato. Akan haka yi mai tarbiyya. Har ya je ƙwato. Yanzu ka san kullum za a ta magana matasa da matasa da wannan gyaran gashin koko da fitar duwawu a waje koko da shan ƙwayoyi, wanda ya zai mana katutu za su riƙe addini.
Ba mu ganin ba su riƙe addini ba. Mafiya sun san addini a kira sallah je su sallah anyhow ya rufe ga dama, sannan su dawo su ci gaba da harkokinsu. Wannan gashin a larabci ana kiran shi kaza.
Ƙaza.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane wani yaro irin wannan aski. Sai ce me wannan? Ya ce ku aske duka ko ku bar shi duka. Amma babu wannan a musulunci. To kaga wani yayi wannan, ya yi koyi ne da ɗabi'a ba ta musulunci. To in ka samu irin wannan, yadda ake hayaniya addini, sai ga wai shi ne zai ce zai kare musulunci. Ko kuma ya ce an ci zarafin Annabi, shi zai kare zarafa, zai kare musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ƙaramin koyi, ƙaramin umarni na Annabi ya kasa bi na cewa kada ya aske rabin gashinsa ya bar rabi, ko dai aske duka ko kuma ya bar shi duka. Ya gyara shi. Ta karanta wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu muka zo kan ƙwayoyi, matasanmu su ne akan gaba. To yaushe za ka samu matasa da za su iya riƙo da addini yayin da hankulansu ba sa nan? Hankulan mafi ana yin su da cewa ai ba giya ba ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake da hikima, wanda yake da basira, wanda yake in yi magana ta game komai, sai ce kullu muskirin kham. Duk abin da ke sa maye giya ne. To wani zai ce ai wannan ma bai sa maye. Sai Annabi to wa kullu ma khamara al-aql, duk abin da ya rufe hankalinka baka kana ba baka da kake ba, shi ma hukuncin giya ne.
Na'am.
Suke sayarwa, suke shaye-shaye. Yanzu za ka je unguwanni ina magana ka ga da suke ta'amala a ƙwayoyin nan. Da haka ne wai za su shugabanci nan gaba? Ba ma shugabanci na addini ba, a'a, shugabanci ma na rayuwar duniya.
Na'am.
Ba shugabanci na addini ba, shugabanci na rayuwar duniya ba. Lokaci ne kaɗan fa, kamar yadda Allah ya ce ya halicce min da'afin sun ba da da'afin kuwatin ba da kuwatin zafan wa shaiba. To wannan lokacin ya riga ya wuce, da ka kai marhalatin da'afin wa shaiban nan, za ka fara cin gawo, ce ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, ka daina cin kaza. Kaga wannan marhala na rauni ya zo. Gudunmawar da ya kamata ka bayar ta tafi. Yayin da ka bata lokacinka a wajen wannan, to ya za ka taimaka wa al'umma? Bai yiwa. So da ka shaye-shaye yana rushe al'umma. Koyi da wasu wanda ba musulmai ba. Barta ko na gani inda ya zo daga can ne daidai ne. Misali, a sabo da wando ga mutum a waje yana tafiya, ko wannan gayu ne. To yanzu wannan da yake wannan, ya kake ganin zai zama mutumin kirki nan gaba?
To akarmakallahu, akan samu wata 'yar damuwa, za ka ga matashi yana irin wannan mummunar shigar, ko ya askin banza, ko ya sa tufafi mara kyau, ko yarinya budurwa ta fara tasawa ta sa matsatstsun kaya ta fita ba hijabi sai gele. In aka yi magana sai iyayen su ce wai ai ƙuruciya ne, lokaci in yayi za su bari. Shi wannan bai matsayin shi a musulunci?
Ya za a ce lokacin yayi za su bari? Ai kamar da kuka bayanin Salahuddin Ayyubi. Daga ina ya fa aka fara mai tarbiyya na ya zama jarumi?
Daga gidansu.
Tun yana ƙarami. Daga gidan ko tun yana ƙarami. Hausa ma suna cewa ai tarbiyya daga ƙarami ne, yayin da mutum ya girma ɗan rashi ba iya tankwasa shi ne.
In ya bushe.
In yana ɗanye na yake abin. To yayin da yaro yake ƙarami, shi sa na ce umuru auladakum bis salati li sab'i.
Allahu akbar.
Umarci yaranku da yin sallah tun suna shekara 7. Sun balaga lokacin? Sun kai lokacin da ya kamata a ce abin nan bisa a'a, amma dan su saba da ita. Yayin da yaro ya kai marhala na shekara lokacin da sallar dawo kansa, dama ya saba.
Isa wani kuskure za ga mutane mafiya muna yi, kusan duk masallatai suna nan, sai ga mutane suna damuwa in suka ji yara masallaci suna hayaniya ko suna abin nan.
Allah sarki.
A'a, ba hayaniya ya kamata ya zo ba, da kan mu samu damuwa da hayaniya su. Mu haƙuri, kuma haka muke muna yara.
Allah sarki.
Dan dai ba na gaba da mu da su faɗa ya kai ma haka. Amma kowa ba zai koyi yana san shi ma ya haka masallaci. To amma me ya amfani zuwan yaro masallaci?
Dan ya saba.
Yana wannan hayaniya, yana wannan hayaniyar har ya zo daga baya da kanshi ya tsana mai ba ban ce kana mai tsawa ba, amma in yayi kana da
Allah sarki.
Kana da saboda me? In ka kore shi ya fara kin masallaci yana yaro ƙarami, to haka ne ya girma zai ga yana kin masallacin. Saboda haka tarbiyyar nan yana da kyau a sa mutane tarbiyya tun suna yara ƙanana.
Subhanallah.
Kuma iyaye muna jawo hankulansu. Amana ce Allah ya ba su da tarbiyya. Allah ya ce da yara zina bar ko anfusakum wa ahlikum nara. Iyayenka ko iyayenki sun miki tarbiyya ko sun maka tarbiyya na addini, har ka samu kanka a matsayin musulmi, a matsayin musulmi. To kai ma yaran da Allah ya baka, ka sauke wannan nauyin. Amma idan ka ba su duniya kawai, ka ba su duniya kawai, to hakan za su ga addinin wani abu. Misali yanzu kwanakin baya muna magana da wani, saboda ba bashi fahimta na addini ko da ganin daraja ba addini ba, cewa mai shi yana ganin matsalolin malamai suna ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar nan. Musulmi da wannan magana ya ce malamai suna ɗaya daga cikin matsaloli a wannan ƙasa ta mu. Saboda me? Kaga ba shi da tarbiyyar musulunci. Domin da yana da zai san cewa ashe in har kai shakku a kan malaminka, kan malaman addinin musulunci, to ka shakku a kan addinin da wala. Dan su da suke karantar da kai kan addini. Yasa sai kawo abu ka faɗa ka addini a mutane su shakku, ko a fara cewa kawo abin nan, kawo nasi, kawo dalili. Wani dan wani shugaban wata ƙasa ya hana mutanensa zuwa wata ƙasa neman karatun addini. Sai na ga wani matashi wanda shi ma bai da tarbiyyar musulunci yana cewa iyaye su ɗau darasi a nan, su daina tura yaran su wannan ƙasar, domin wai yaro zai tafi ya je ya shekaru ya dawo bai da sana'a, yayin da ya dawo sai ya tarar da abokanansa na wasa da suka yi yarinta sun gina gidaje ko sun wani abu. Wannan ci gaba a nan Allah take. Kuma duk wanda ya tafi ya yi karatu ya dawo, amma a zuciyar shi shi yana tunanin bai gina gida ba, to ka san da bai yi dan Allah ba. Ka san cewa imaninsa da kaddara ma ba ta cika ba. Domin da kaddara kowa ya saru lima kulli kalam. In Allah za ka mallaki gida sai ka mallaka. In Allah
Na'am.
A tura yara su yi karatun addini, domin yanzu in gaba suka wuce in ba wani suke zuwa karatun, ya za a koyar da, ya za a riƙe addini?
Allahu akbar.
Saboda haka lallai ana so a riƙe addini tun daga karatun, daga yarinta za a nuna masa. Alhamdulillah, kai yara makarantun da ake koyar da kada makaranta addinin zama wani rehabilitation center, guri ne kawai na in yaro ya gagara kai shi makarantar musulunci.
A mai da shi Ko sun dame ku da surutu a gida a ce a kora su Islamiyya.
Akwai wanda haka ne, haka ne. Kai yara cikin zuciya kana san lallai ya koyi abin da ake a wurin addinin da na boko duka ana yi. A daina raina dan abin da ake na boko ne. In ka duba yaron da ya yi karatu a wannan makaranta ya ɗara yaronka da ya yi karatu a wani gurin da shi ba a karanta da shi wannan addini.
Na'am. To madalla akan makallahu.
Saboda yana da bokon kuma yana da na addini. Kuma za su mutu jarabawa ya tare.
Na'am, to akram
La'alla ma ya zo ya fi shi a baya ɗin.
Na'am, to akramakallahu, muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu, lokaci da ya riga da ya kawo jiki. Muna godiya ƙwarai da kasancewa da mu a cikin shirin fahimtar musulunci da muka duba muhimmancin matasa a musulunci. A ko'ina faɗin duniya za a iya kama wannan shirye-shiryen a tashar mu ta PMB da za a samu a decoder Free to Air TV. Za a kuma iya ganin mu a Nicomsat, wato decoder Strong da makamancinsu duka, ana iya ganin mu a kowane lokaci a ko'ina a faɗin duniya. Imam Yakubu Dauda Usman kenan, malamin addinin musulunci da ke nan Abuja, da muka kasance da shi a cikin shirin na fahimtar musulunci na wannan mako da muka duba muhimmancin matasa ga harkar addinin musulunci.
Yanzu a madadin shi Sheikh da ya kasance tare da mu, sai ni da na shirya, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum.
بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم.